Ƙaƙa ƙara ƙaƙa turkash. Yau Litinin 17 ga watan 8 akwai gumurzun damben da za a fafata a gidan damben Idris Ɓamɓarewa a damben yamma tsakanin Garkuwan Cindo na ɓangaren Gurmaɗa da Alƙanin Bello na ɓangaren Arewa. Damben naira ɗai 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 har naira 50,000. Sai Bahagon Mai Takwasara na ɓangaren Gurmaɗa da ɗan Alimba ta Isakka na ɓangaren Kudu, shi ma damben naira ɗai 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 har naira 50,000. Wannan dambe an shirya su ne kawai domin burge 'yan kallo. Ɗan kallo, kar ka bari a baka labari. Damben naira ɗai ɗai har naira 50,000 tsakanin Alƙanin Bello na ɓangaren Arewa da Garkuwan Cindo na ɓangaren Gurmaɗa da kuma Bahagon Mai Takwasara na ɓangaren Gurmaɗa da ɗan Alimba ta Isakka na ɓangaren Kudu. Wannan dambe dambe ne masu kyau. Kar ka bari kallo ya barka, kar ka bari a baka labari. Kuma masu kallo an sauƙaƙe kuɗin shiga naira 300. Kar ka bari kallo ya barka, kar ka bari a baka labari. Gumurzun damben da za a fafata yau Litinin. Masu sauraro, ku biyo mu domin jin yadda ta kaya tsakaninmu da Garkuwan Cindo da kuma Alƙanin Bello, da kuma yadda ta kaya tsakaninmu da ɗan Alimba ta Isaka da Bahagon Mai Takwasara da kuma mai gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Garkuwan Cindo, za ku yi dambe tsakaninka da Alƙanin Bello, damben naira 50,000. Ya kake kallon wannan dambe?
To gaskiya abin da nake kallon wannan wasan da za mu yi da Ali Kanin Bello, ni dai ina fatan zan samu nasara gare shi in Allah ya yarda, saboda ni dambe na da Ali Kanin Bello kowa ya sani, kuma duniya ta ɗauka ta sani ita ma da kanta. Dambe na da Ali Kanin Bello ba fargaba a gabana, kowa ya gani kuma ba fargawa a gabana, kuma na buge Ali Kanin Bello, na buge shi, na buge shi, na ƙara na buge shi. Eh to don haka ni ban da fargaba a gaban shi. Da yardan manzo Allah yanzu za mu yi dambe da Ali Kanin Bello da zuciya ɗaya zan yi, kuma in Allah ya yarda ina neman nasara zan buge shi.
Yanzu kana ganin za ka bi ƙara wa Alƙanin Bello, nawa da nawa kuke da shi dama?
3-1 muke.
To yanzu kana ganin za a ƙara ya zama 4-1 ke?
Insha Allah. Kai 4-1 muke.
Kuna Yake kai masa huɗu yanzu zai zama in ka ƙara masa zai zama 5-1 ke.
Kisa 4-1 muke. Insha Allah 4-1 muke wallahi. Fata na da masoya su ta yi addu'a kawai insha Allah sun ga dai sauran abubuwan da ke faruwa, sauran matsalolin da ke faruwa da ni a baya, insha Allah matsalolin da ke faruwa a baya in Allah ya yarda sun wuce insha Allah. Dama wani mistake ne na samu, na ɗaya mistake kuma na yi kuskure, kuma na kira na nuna na yi kuskure a yahe min, kuma insha Allah an yahe min. Allah ya yarda wasa na ya dawo normal in Allah ya yarda. Kowa ya san wasa na, kowa ya san da nake wasa na. Eh gaskiya a halin
Wannan dambe da za ku yi, kana gani a turmi na nawa za ka bugi Ali?
In Allah ya yarda turmi na ɗaya. Dama dambe na da Ali Kanin Bello ai a turmi na ɗaya ne lokacin da ina zaune da malami na lafiya. To Allah ya sa na ɗan mishi kuskure kuma ya nuna min kuskuren shi, na roƙe shi gafara ya yahe min, ya yahe min, kuma in Allah ya yarda a turmi ɗaya nake sa ran in Allah ya yarda zan bugi Ali Kanin Bello in Allah ya yarda.
Ali Kanin Bello, za ku yi dambe tsakaninka da Garkuwan Cindo, damben naira 50,000 a nan gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya. Ya kake kallon wannan dambe?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da Allah ya kawo ni wannan garin Maraba, kuma aka haɗa damben mu da Garkuwar Cindo. Ba abin da zan yi sai in Allah godiya, saboda ni a dambe na gaya ma, na ƙara gaya maka, in dai dambe zabi da garkuwa ba ni da fargaba, sa'a da ka nema, saboda kana naka Allah na nashi, ko ba gaskiya ba. Ni wasa yana magana cewa ya min kisa huɗu, ni kisa uku ya yi min, ni ba na son ƙari, na yi min ɗaya, kuma in Allah ya yarda ina neman ƙari, in Allah ya yarda kuma zan ƙara insha Allah.
Yanzu wannan dambe da za ku yi da shi a nan gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya, ya kake kallon damben, kana ganin za ta yi kisa kuwa?
Insha Allah wannan in Allah ya yarda za ta kisa, ko ni in haɗu ko shi ya haɗu, ba na fargaba ba na shakku, saboda ka san kana naka Allah na nashi. Eh wasa ce, kana ganin za ka bige mutum sai ya zo ya bige ka, za ka ga za a bige ka kuma ka zo ka bige, wasa ce dai sai dai an tashi.
Shi Garkuwan Cindo ya ce zai bige ka a turmin farko, kai ya kake gani a turmi nawa kake tsammanin za ka bige?
Ko kuma ai shi wannan jahilci na yayi, ko ina ganin abin da malami ne ya gaya mai turmin farko zai bige ni, ni kuma ni ina neman sa'a, ni ban iya cewa turmin farko, turmi biyu, turmi na uku, turmi na huɗu na a'a ko a'a dai Allahu alam, sai dai an yi an tashi. Amma ni ga yanzu dai iskan ga mai kaɗawa hito ga daga na yi magana wai garkuwa mu da shi har garkuwa a ce wai ya bige ni, to sai dai kaddara in ta zo ba da zani, saboda kuma kadar Allah aka kadari.
Wato baka shakka a damben kenan?
Gaskiya ba na shakka ko da wani yanzu dai dambe gaskiya sai dai in ta taho min kawai in rungume ta, amma dai magana garkuwa wai a ce wai kaza a kai gaskiya tsakanin da Allah a yanzu dai sai dai in na je na dafa kasa gaskiya kawai.
Da mutane sun ce kana shakkar garkuwa ga Alƙanin Bello.
To ani duk duniya yanzu babu dan dambe na kasan idan mu da shi, duk duniya babu dan dambe na samu ido yanzu ba shi duk duniya.
Duk duniya yanzu duk wani ɗan dambe da ka sani yanzu wai koko muna wani a yaga da shi koko muna wata gaba da shi, a'a. Duk duniya ba wanda nake gani yanzu, duk duniya ba wanda nisa gaba. Gida kasan in ina kamar misali yanzu haka in za kana Saudiya ka biya kuɗin Saudiya ba dibi ka je ba, to haka da ka dibi ni kuma yanzu kullun dibi na kai, kullun dai mu yi dambe ni kullun. A nan ma abin da ma yasa ni ƙara zuwa ajo dan ni ba ma su cizo a ajo ba, abin da yasa ma ni ƙara zuwa dan dai na ji an ce yana Maraba ni zo ya ƙara bani dambe ko ni ko shi ko ba gane ba. Amma wai magana wai tsoron garkuwa, wallahi in kaga ina tsoro ne to da kasa to sai dai ina tsoron mutuwar da ka ɗauka raina, wallahi bana tsoro ne ko nan da can.
Yanzu damben dai kuna ganin tabbas kai kisa.
Dambe in Allah ya yarda ko ni ko shi sai ta faɗi, kuma da ni da shi ko daga kafa shege na, da ni da shi ko cewa ba yayi ko ya ɓoye ko ya ki fitowa ya ce bai shege na, da ni da shi in dai ya ki fitowa shege na, in kuma ni kuma ni ki fitowa to ni ban cika ga uwaye na ban cika cikakken bazan wari ba. Sannan ina wa masoya na go, ina wa masoya na fatan alkhairi, ina wa masoya na maza da mata, yara da manya, na birni da na ƙauye, ina gaida kowa ban kyalla kowa ba.
To akwai damben ku da Bahagon Mai Takwasara wanda za a yi shi a nan gidan damben Idris Bambarewa, kuma an ce damben ₦50,000 ne. Ya kake kallon wannan dambe tsakanin ku da Bahagon Mai Takwasara?
Gaskiya ne wannan dambe dama mun taɓa yi, na buge shi a daidai, kuma ina fata in Allah ya so ya yarda, in Allah ya yarda ni zan yi nasara a kan shi.
Dan Alin ba ta isar ka, mutane suna cewa kana shakkar Bahagon Mai Takwasara.
Gaskiya bana shakka saboda mun haɗu a gari uku, na kama shi, na kama shi baya ban da ba, kuma ko nan garin Maraba kusan sati na uku ina tuɓewa amma kuma baya kama ni.
Me fatan ka ga masoyanka Dan Alin ba ta isar?
Gaskiya ne ina fatan su taya mu da addu'a saboda harkan wasan mu dole sai da addu'a.
Wani ƙarin haske za ka yi wa masu kallo a gidanka da ke nan Maraban Nyanya 'yan Tifa?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan damben mun so ne a yi shi ne aka yi musu, sai ne na ce to bari zan sa wannan kuɗi saboda a burge 'yan kallo. Saboda ba zai yiwu ba su manyan 'yan dambe 'yan kallo suna biyan kuɗin su ba za su biya musu buƙata ba. Shi yasa na jawo hankalin 'yan kallo na musu alkawarin Allah da ba za a yi wannan dambe da Bahagon Mai Takwasara da Alin Bata Isanka in kuma Ali Kanin Bello kuma za su yi da shi da garkwancin da kuma turmi uku babu wanda zai raba.
Wannan dambe me ya je hankalinka ka haɗa wannan babban dambe wanda za a yi shi?
Abin da ya jawo hankali na, ina son kwantar ma 'yan kallo da hankali saboda ya kamata ko da yaushe idan 'yan dambe sun fito su yi ma 'yan kallo abin da ya kamata wanda ba za su yi kuka da mu ba, saboda shi dan kallo idan ba mai damben da ya kamata ba yana kuka da ƙungiya ne, kuma alhalin masalan da ka 'yan damben ne, manyan 'yan damben nan ba su son dambe, damuwar su sai sun ji an sa wani abu. Shi yasa na ce to bari zan sa kuɗi saboda a biya 'yan kallo. A kira da zan yi da masu kallo su zo da wuri kuma su kalli wannan wasa, don da wuri za mu fara kuma mu tashi da wuri. Saboda hakan Allah da ƙarfe 5:30 za mu fara wannan dambe, tun ƙarfe 4 za a fara shiga wannan gida zuwa ƙarfe 5:30 za mu yi wannan dambe dukkan su guda biyu a lokaci guda mu yi mu gama.
Wannan dambe za mu iya tunda manyan dambe ne mutane za su tsammanin cewa za ka sa shi kuɗi ₦1,000, amma nawa ka sa shi?
A naira 300 ku ba wani sanari da zan ɗora ma damben, ₦300 ku za a shiga.
Sai dai a neman jin ta bakin Bahagon Mai Takwasara da muka yi ya ce ba zai magana ba, sai dai alƙawarin da zai wa 'yan kallo da masoyansa a turmin farko zai buge ɗan Alin Bata Isaka, alƙawarin da ya musu kenan.
Ka ji an yaba yaro, wata bi ba bido babba ba, in ka ji an yaba maulo.